Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Hawaye akan ruwa, kashi na 9. Maimun ta gyara zaman mayafin da ke akan kafaɗarta ta ce, "Amarya, ba kya laifi. Kin ga koyin da kika yi kyau, kika yi bulbul da ke? Gaskiya ne, ya yi Sadiq yana kulawa da ke." Suka yi dariya. Suka ranka suka yada zango a falon farko. Ta kawo musu snacks da drinks, tana musu sanda zuwa. Suka barke da hirar duniya suna dariya. Suka sha hotuna, ta ja su teburin cin abinci suka kwashi girki. Suka koma falo suka kunna wani series suna kallo. Salma ta duba lokaci, ta ga lokacin ɗora girkin sa yayi. Ta ce, "Ruma da zo mu je kicin ki taya ni girka mishi abincin sa na rana. Ko kuma ku sha kallon ku." Rumana ta miƙe suka wuce kicin, suka zage suka girka masa shinkafa da miya da kaza. Ta ji kayan ƙamshi. Sannan suka haɗa mango juice suka saka ƙanƙara, suka jera a kwandon abinci. Rumana ta miƙa wa direban da ya aiko, suka koma falo. Salma ta duba agogo ta ce, "Kai, lokacin sallah yayi." Suka haura sama ta ja su wani bedroom daban. Suka yi alwala suka yi sallah. Sannan suka sako ƙasa suka dasa hira. Wasu na waya da samarinsu, wasu na waya da mazajensu. Salma ta koma sama ta ƙara tsala wanka ta shirya cikin leshi ɗinkin umbrella gown. Rumana ta yi mata kwalliya, ta yi wa dogon gashin ta kitso guda ɗaya. Ta yi ɗaurin kallabi samfurin Turai ki gatsiya. Ta sauka ƙasa suka koma lambin gidan suka yi hotuna. Ta zagaya da su suka ga gidan. Sai da maraice sannan suka wuce bayan ta cika su da atamfofi, turarruka da kayan kwalliya. Har harabar gidan ta rago su, "Na gode sosai da ziyara. A gaida gida, a gaida su Hajiya." Sai da ta ga ficewar motocinsu sannan ta juya ta koma ciki, ta zare mayafin da ta ɗora, ta ƙara gyara falon da bedroom ɗin. Ta saka turaren wuta sannan ta kuma tsala wani wankan, ta cancara kwalliya. Ta shirya cikin riga da wando, rigar ta sako mata har ta rufe ƙugunta. Ta yafa mayafi a kanta, ta yi wankan turare sannan ta sako ƙasa, ta hakimce a falo tana tsumayin dawowarsa. Ta haura sama ya iso, ya danna ƙararrawa, ta taka ciki da wiƙi ta buɗe ƙofa. Yana sanye da wasu kayan suit ne daban, saɓanin waɗanda ya fita da su. Da murmushi kwance akan fuskarsa, fulawa ce a hannunsa, ya miƙa mata ya ce, "Ina son ki, Jasmine." Ya tafi da ita da wannan salon soyayyar, ta saka hannu ta amsa. Tana jujjuyawa da fulawa a hannunta, ta rausa yadda kai ta ce, "Na gode." Yi ka saki ya ce, "And," ta ce, "Ni ma ina son ka. Salma tana matuƙar son ka." Suka ranka ya fado suna tafiya a jere. Ta amshi briefcase ɗinsa tana faɗin, "Barka da dawowa." Ya amsa da, "Yau barka Musulma, kin fara sallah?" Ya ƙarasa maganar da tambayar ta. Tambayar ta zo mata a bazata yayin da ta tsure cikin ta ya ƙara. Ita fa da ta ya zuba mata idanu, ta ɗauka a haka za a ci gaba da zama. Ashe yana sane, al'adar take ne ya hana shi. Da sauri ta dube shi sai kuma ta girgiza kai ta ce, "A'a." Ya shiru da alamar ba haka ya so ba. Sai kuma ya ce, "To shikenan." Ya haura biyu ne. Ta bi bayan shi da kallo fuskar ta ɗauke da mamaki. Juyawa ya ce, "Zo ki haɗa min ruwan wanka." Ta ɗan yi jum sai kuma ta kiɗa kai ta ce, "Okay." Ya nuna mata hanya. Ta yi gaba ya bi bayanta. Da fara wanke ban ɗakin sannan ta haɗa mishi ruwan wankan. Bayan ya shiga wankan, ta sako ƙasa ta shiga kicin, ta haɗa mishi fruit salad. Tana fitowa ta ci karo da shi sanye da ƙananan kaya ya yi shirin fita. Su makashi da ta sha gyara ta yi kwance lublub. Yana zuba ƙamshi mai daɗi. Sai ta ga ya yi mata kyau. Ta bi bayan shi zuwa falo, ta ajiye mishi fruit salad da ta haɗa. Ta ce, "Ga fruit salad na haɗa maka, a ci daɗi lafiya." Sadiq ya sukun ɗaya lumshe idanunsa ya ce, "Ya yi daɗi. By the way, kin yi kyau. Lovely." Ya miƙe yana faɗin, "Na tafi sai na dawo." Ta gyaɗa kai, babu dama ta raka shi tunda hijab ɗinta yana saman bene. Har bayan sallar isha'i bai dawo ba, tun tana jiran shi har bacci ya koro ta sama. Ta watsa ruwa tare da kimtsa kanta ta shirya cikin guntuwar rigar bacci. Ta yi barin turarurruka, ta kalli gadon sai kuma ta kwanta akan dogo kujera ta yi lamo. Cikin bacci ta ji mutum a kusa da ita, ta buɗe idanu da sauri tana mutsu-mutsu. Ta ga Sadiq ne, ya ce, "Shh, ni ne." Ta zaro idanu gabanta yana dukan uku uku. Ta ce, "Fara sallah ba fa." Da murya ƙasa ƙasa ya ce, "Shh, babu abin da zan yi miki." Ta lamo gabanta yana faɗuwa. Ta tsure, ya miƙe ya shiga ban ɗaki. Jim kaɗan ya fito ya haura saman gadon. Ya jawo ta jikinsa ya ja musu bargo. Bacci ne ya awon gaba da su. Washe gari tun da ya fita aiki bai kira ta ba, tana kiran nan ba su baya ɗagawa. Haka ta wuni ita ɗaya cikin zulumi dalilin da ya hana shi kiranta. Kuma ta kira baya ɗagawa. Bayan ta gama sallar isha'i tana kwance akan dogo kujera ta ji noke. Ta miƙe jin ƙwanƙwasawar yayi yawa, hankalinta ya tashi. Da sauri ta ƙarasa bakin ƙofa ta buɗe. Ta zaro idanu waje ganin su a halin maye, ya sha abai kenan.
Ya bangaje ta ya shigo yana layi cikin yanayi na tangaɗin maye. Ji take ranta ya ɓaci, ta bi bayan shi tana jifan shi da harara. Ya wuce bedroom ta bi bayan shi. Ya juyo ya kafe ta da idanu yana sambatu. Ta jefe shi da wani mugun kallo, cikin maye ya ware idanu ya ce, "Kai, ni ke yi wannan kallon? Shi da mun baki da kunya. Ai kuwa zan daidaita miki zama a gidan nan. Jikinki zai gaya miki." Kafin ta wani yunƙuri ya kulle ɗakin, ya zare bel da ke ƙugunsa, ya ci gaba da tsula mata. Ya rufe ta da duka, ihu kawai take yi tana neman taimako. Tana mishi magiya amma a banza. Dukan bel take amsa ta kowane ɓangare. Gashi material mara kauri ne a jikinta. Ya yi mata ƙabe-ƙabe. Dukan yana shigar ta sosai, tana birgima a ƙasa tana ihu da dukkanin ƙarfinta. Tunda take ba ta mata duka irin wannan ba, dukan da yake babu ji babu gani. Baki ɗaya jikinta jini ne, duk ya fasa mata jiki. Tun tana ihu har muryarta ta dasa shi. Tana ihu mara sauti ta takure jikinta. Ta zube a ƙasa ba ta iya ɗauko yatsan hannunta. Idanta ne suka lumshe, ba ta sake sanin inda kanta yake ba. Da gudu ya shiga ban ɗaki ya durƙusa yana kwarara amai. Ya dawo ya zube a ƙasan ɗakin, bacci ne ya awon gaba da shi. A hankali Sadiq ya buɗe idanunsa, ya dafe kansa tare da miƙewa zaune, yana bin ɗakin da kallo. Ya zaro idanu waje yana kallon Salma da ke kwance jina-jina, ga shatin belt nan ya mata ruɗu-ruɗu a jiki. Ya lalaba ƙugunsa ya ji babu belt. A gefe ya hango belt ɗin a yashi da jini a samansa. Ya fashe da kuka yana girgiza ta yana kiran sunanta. "Salma, Salma, Salma." Amma ko ya zo ba ta yi ba, shatin belt kwance a jikinta da jini. Da sauri ya buɗe firij ya ciro gorar ruwa mai sanyi ya kwarara mata. Ta sauke ajiyar zuciya ta buɗe idanunta. Tana tozali da shi ta fasa ihu tare da matsawa gefe, ta takure jikinta tana ihu tana kuka da dukkanin ƙarfinta. Da magiya ta ce, "Please ka tausaya min, na tuba." Sadiq ya fashe da kuka yana mai jin tsana kansa. Ya matsa kusa da ita, ta baya a firgice. Ta haɗiye hannayenta wuri guda alamar roƙo sannan ta ce, "Na roƙe ka da girman Allah, kada ka doke ni. Na bugu sosai ga baki ɗaya jikina ciwo yake min." Sadiq girgiza kai yana zubar da hawaye. Tana fusgewa ya ɗauke ta ya wuce da ita ban ɗaki. Yana gasa mata jiki tana kuka. Shi ma kukan yake yana faɗin, "Salma, ki yi haƙuri, ba halina ba ne. Na shiga uku, me na koma, me dukan mace? Tar da ni, Salma ki yafe min, ba halina ba ne. Ba na cikin hayyacina a lokacin. Na cuce ki, yafe min. Wani irin mutum na koma mai dukan mace?" Ya ƙarasa maganar zuciyarsa cike da nadama. Salma tana kuka tana tuna abbanta. Akwai wani maƙocinsa ɗan shaye-shaye, matan shi uku da 'ya'ya 10. Amma ka zai shigo unguwa yana layi da ajiye abin kunya. Ga dukan mata har tsakar santa, saboda shaye-shaye aka kore shi daga wajen aiki. Dukkanin abin da ya samu burin shi ya sayi kayan maye. Matansa kowace ita ce take ciyar da kanta da 'ya'yanta. Yaran gidan haka suke kamar almajirai, babu suturar kirki, babu ci mai kirki, sai yawon talla. Babu rana, babu dare, babu maraice, babu safiya, kullum cikin talla. Sadiq ya kama hannunta yana kuka, yana faɗin, "Salma, ki yafe min." Ta fashe da kuka tana takurewa a waje ɗaya. "Please kada ka doke ni." Dukan da ya mata ya gigita ta, baki ɗaya jikinta rawa yake. Yana gasa mata ciwukan da ya ji mata yana jin tsanar kansa. Da kanshi ya mata wanka, ya naɗo ta a tawul ya fito, yana ɗauke da ita a ƙirjinsa. Ya kwantar da ita akan gado, ya saka mata guntuwar riga mara nauyi. Ya gyara mata kwanciya akan gadon ya juya ya fita. Ya durƙushe a tsakiyar falo ya fashe da kuka. Ya jima yana kuka sannan ya shiga toilet da ke falo, ya wanke fuskarsa. Ya shiga kicin ya haɗa mata shayi mai kauri. Ya koma sama zuwa ɗakin, ya same ta takura a ƙarshen gado. A tsorace take da shi, ya miƙa mata kofin ya ce, "Ki sha." Da sauri ta amsa ta shanye ta mayar masa da kofin. Ta koma da baya jikinta yana rawan mazari. A gigice take da shi, gani take yi kamar zai ƙara yi mata irin dukan ne. Ta takure ƙarshen gado tana raba idanu. Bata manta baƙar wahalar da ta sha a dukan da ya mata jiya ba. Sadiq ya fashe da kuka yana faɗin, "Salma, ki yafe min." Yana kuka. Yana kuka tana kuka. Ta takure a wuri guda tana kuka. Tana mishi magiya akan kada ya ƙara mata duka. Ya dafe kai. A wannan ranar babu inda ya tafi, wuni ya yi tare da ita. Motsi kaɗan idan ta zai ruɗe yana tambayar ta abin da take so. Ita kuma mugun firgice take da shi, yana matsawa kusa da ita za ta fasa ihu ta yi baya. Bata manta dukan kawo wukar da ta sha a hannunsa ba. Washe gari akan hanyarsa na zuwa ofis ya kira Rumana. Tana zaune a falon Rumana ta shigo, suna tare har ya dawo. Yana shigowa ta miƙe da sauri, yayin da baki ɗaya jikinta yake rawa. Ta kama hannun Rumana ta ce, "Mu je sama." Rumana ta dube ta da mamaki ta ce, "Ya Sadiq ne ya dawo fa." Sadiq ya sauri ya ce, "Ku je bi ta." Rumana ta dube shi da mamaki, sai kuma ta bi ta suka wuce sama. Amma abin ya ɗore mata kai ba kaɗan ba.
Ya zube akan kujera tare da dafe kai, yana da dama abin da ya aikata. Gashi yanzu yana zama a guri take tashi ta wuce. Sai dai bai ce sanar Rumana ta koma gida. Salma kamar ta yi kuka, ji take kamar ta bi ta amma babu dama. Salma ce tsaye a bedroom tana gyara kaya a closet, Sadiq ya shigo. Ta ware idanuwa yayin da baki ɗaya jikinta ya ɗauki rawa kamar mazari. Yana faɗin da take, ta yi baya da sauri. Ya dube ta cike da damuwa, ya haɗe hannayensa a waje guda alamar roƙo, sannan ya ce, "Salma, ki yi haƙuri, ki yafe min, ba zan ƙara ba." Salma ta yi baya da sauri, jikinta yana rawa, ta fashe da kuka ta ce, "Wancan ma da kai baka san kayi ba, sai daga baya. Please ka tausaya min don girman Allah, kada ka dake ni." Ji yake kamar ya fasa ihu. Yana jin takaicin kansa da kansa akan abin da ya aikata mata. "Salma, ba halina bane, ba zan ƙara ba." Ta takure jikin bango, baki ɗaya jikinta yana rawa. Ya dafe kai, ya tsani kansa da abin da ya mata. Washe gari tana gama haɗa breakfast ta gota shi ta haye sama. Sai da ya fita ma sannan ta sako ta ce ta tattara kayan ta kai kicin ta wanke. Tana zaune a falo wayar ta yi tsuwa. Tana ganin sunansa jikinta ya fara rawa kamar mazari. Ta tsinke kiran tare da kashe wayar baki ɗaya. Tunda take ba taɓa mata irin dukan da ya mata ba. Komai inta ba za ta so a yi wa wannan dukan ba na fita hankali. Abu ɗaya ne yana ta tattarawa ta koma gida shine furucin Abba. Kada ta ƙara komawa gidansa ko kuma dukkanin furuci mara kyau da yi a kanta ita ce ta janyo. Bayan Sadiq ya tashi daga wajen aiki ya wuce gidansu ya gaida Mamsi, sannan ya wuce ɗakinsa. Bai zuwa bai fito bayan ya yi sallama da Mamsi, ya kama hannun Rumana suka fita a tare. Ya tsaya a wurin mota sai yana tambayar ta, dama dalilin zuwan kenan. Bai nuna bane dan kar ita da Mamsi su zargin wani abu. "Rumana, Salma dama tana tsoron duka ne?" Ya tambaye ta. Rumana ta fashe da dariya tana faɗin, "Tsoro ma kuwa, lokacin da muke makaranta idan muka yi laifi za a doke mu, tun kafin a zo kanta take fara kuka. Tsoron duka ne da ita kamar fara kura. Ko ba ita ake duka ba sai ta fara kwalla." Sadiq mata wani mugun kallo, babu shiri ta tsage ta da dariya. Sai dai ta kasa rufe baki tana yin ƙasa-ƙasa. Tana da yadda Salma take ne yake ƙara taso mata da dariyar. Ganin ba za ta daina bai nuna mata hanya, ta juya ta koma ciki. Salma tana zaune a falo ya shigo, da sauri ta miƙe yayin da baki ɗaya jikinta ya fara rawa. Ta juya da sauri ta haura sama, ta shiga ɗaya ɗakin ta kulle. Sadiq ya dafe kai. Da kire shawo kanta ta fara sakin jiki da shi, shi ma ba kamar yadda suke a baya ba. Bayan wasu kwanaki, Salma ce zaune akan gado da misalin ƙarfe 10:30 na dare. Sadiq yana matsawa kusa da ita tana matsawa. Ya ce, "Salma, na gaji da wannan abin da yake yi min. Ni mijinki ne. Akwai haƙƙi na akan ki kamar yadda yake da haƙƙi a kaina. Amma kin hana ni haƙƙi na, yake son yi ne?" Amma za ta yi kuka ta ce, "Tsoro nake ji, wanda yake shaye-shaye komai zai iya aikatawa a halin maye." "Su waye waɗannan 'yan matan da kai hotuna da su?" Sadiq ya ce, "Salma, abokan karatu na ne." Ya kama ta tafi tare da fashewa da kuka tana faɗin, "Ka rabu da ni, ka daina matsuwa kusa da ni, ba zan iya ba." Haushin abin da take mishi ya tarnike shi, da murya mai haɗe da tsawa ya ce, "Salma, kina hauka ne? Ni mijinki ne, ki bani haƙƙina." Ta girgiza kai, baki ɗaya jikinta rawa yake. Tsawa ya mata, sai take tana mata da dukan da ya mata. Ta ƙara rikicewa ta fashe da kuka. Tana faɗin, "Please kada ka dake ni." Ya kama ta yana rarrashin ta amma ina, kukan nata ƙaruwa yake. Babu abin da take tunawa sai dukan da ya mata. Jiyarin shi ya ɓaci, ya sake ta tare da durwa daga saman gada. Ya wuce ban ɗaki ya watsa ruwa, ya fito ya saka riga da wando jeans. Ya suri mukullan mota sai ya fita. Sai dai ƙarar buɗe gate ta ji tare da ƙarar ficewar motarsa daga gida. Ta dafe kai ta fashe da kuka. Har ƙarfe 12 dare bai dawo ba, inda daga rana haka daga dare. In tana zuba idanu har bacci ya awon gaba da ita. Kiran sallah asuba ne ya farkar da ita daga baccin da take yi. Bayan ta yi sallah ta yi wanka, ta gyara gidan tare da haɗa karin kumallo, ta jera akan dining table. Haka nan ta ci gabanta yana faɗuwa. Har ƙarfe 11 na rana bai dawo ba. Sai dai ta yi kalace ita ɗaya. Ƙarfe 2:30 na rana ya sako kafa a falon. Da sauri ta miƙe ta ce, "Ya Sadiq." Banza da ita ya wuce sama, ta bi bayan shi. Ya juyo yana buga mata gargaɗi daga kausan murya. "Salma, ki ɓace min daga nan, ba na son ganin ki a kusa da ni. Ba halina bane, ko me ya faru ke ce sanadi." Salma ta bi shi da kallo fuska ta ɗauke da mamaki, yayin da ya juya ya haye sama. Sai da ya kwana biyu yana fushi da ita, sannan suka dawo daidai. Amma bai ƙara bi ta kanta ba. Akwatuna guda 12 ya mata oda cike da haɗaɗɗun kaya masu tsada har da makullin mota. Ya soya mata waya. Abin ya yi mata daɗi, tana murmushi ta ce, "Na gode, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya taimaka." Ya amsa da amin. Bayan wasu watanni, Sadiq ne yake saukowa daga bene, tana bayan shi, fuskar ta kamar za ta yi kuka. Ya zauna akan dining table ta zuba mishi karin kumallo. Tun da ya fara take kallon sa, amma har ya gama bata haɗa idanu da shi ba.
Ya miƙe zai fita. Ta kama hannunsa ya dube ta tace, "Please ka zauna mu yi magana. Kamar yadda kake da dalili akan abin da kake yi min, amma haka ne ni ma ina da dalilin da ya saka nake tsoron tarayya da kai." Suka zauna a falo sai da ta ja fasali sannan ta ce, "Ba tarayya da kai bace ba na so, halayenka nake tsoro. Ina duba yaran da za mu haifa, ina tsoron yaran mu su tashi su ga mahaifinsu yana tangaɗin maye. Ya Sadiq, ta yaya za su yi alfahari da kai? Kana maye kana duka na. Dalili na kenan na nisan ta kaina daga tarayya da kai, amma na ka ɗauki zafi. Mu yi magana akan shaye-shaye, yana da illoli a kimiyyance, a tarayyar ɗan adam yana da illa, sannan addinin musulunci haramun ne. Ya yi Sadiq, shaye-shaye ba hali ba ne mai kyau, yana rage darajar mutum. Yanzu ka dubi tsohon ɗan shaye-shaye, ka dubi tsohon wanda ya lazumci karatun Alƙur'ani, ilimin addini da ibada. Za ka ga bambancinsa a bayyane yake. Shaye-shaye yana haukatarwa, kaga mutum ya fita daga hayyacinsa yana yawo kamar mahaukaci ya rikice. Yau kuwa aure ka je nema aka ce ubanta ɗan shaye-shaye ne, ai za ka ji wani abu ko yaya ne, wataƙila ma ka ce ka fasa. To a je a dawo za a dubi 'ya'yanka a ce kakansu ɗan shaye-shaye ne. Mu koma magana illarsa a kimiyyance. Na karanta a makaranta, kai ma kuma na san ka sani. Shaye-shaye yana da illoli da yawa ga lafiyar ɗan adam. Amma kafin nan, shin menene shaye-shaye? Shaye-shaye na nufin amfani da dukkan wani abu da yake gusar da hankali, giya, taba wiwi, koken da sauransu. Dukkan wani wanda zaka sha ko ka ci, ko ka shaƙa ko kuma ka yi allurarsa domin gusar da hankalinka. Sunansa maye, wanda addinin musulunci ya haramta. Shaye-shaye yana lalata ƙwaƙwalwa. Ka ga mutum har mutum, amma ba zai iya maka tunanin da zai amfane ka ko ya amfane shi ba. Ko shawara ka nema sai dai ya yanko maka ta hauka. Shaye-shaye yana haifar da hauka da taɓin hankali, damuwa da rashin bacci. Wani idan bai sha ba zai iya bacci ba. Shaye-shaye yana janyo matsala a zuciya, yana lalata hutu daga zuƙa hayaƙin, yana lalata ƙoda da hanta, musamman ga waɗanda suka daɗe suna yi. Sannan yin sa fiye da ƙima yana iya kaiwa ga mutuwa. Bugu da ƙari, amfani da allura mara tsafta da wasu suke yi a wajen bugar da kansu yana janyo cututtuka kamar HIV da sauransu. Shaye-shaye yana lalata tunani. Me yi za ka gan shi cikin damuwa, baƙin ciki da fushi da babu gaira babu dalili. Shaye-shaye yana hana ibada, yana saka mai shi aikata zunubi. Za ka ga wasu ko sata ne sai sun yi domin samu kuɗin siyan kayan maye, tunda shaye-shayen ya lalata musu rayuwa ta yadda ba za su iya neman na kansu ba. Shaye-shaye yana lalata iyali. Ka kalli gidan ɗan shaye-shaye, ka kalli gidan mutumin kirki, sai ka ga bambanci. Mutane da yawa sun rasa ayyukansu da gurbin karatunsu saboda shaye-shaye da suke yi. To ai sun lalata ƙwaƙwalwar da shaye-shaye ta yadda ba za ta iya riƙe darasin da ake koyarwa ba. A nan da ni da kai mun yarda da cewa shaye-shaye yana da tarin illoli ga lafiyarmu da zamantakewar mu ta yau da kullum. Tunda mun zo nan, bari mu shiga cikin Alƙur'ani mai girma, sannan mu duba hadisi mu gani. Shin me suka ce a kai? A Sahih Muslim, hadisi na 2003, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, duk abin da yake sa maye giya ne, kuma duk giya haramun ce. Wani yana nuni da cewa dukkanin wani abu da zai saka mutum maye haramun ne a musulunci. Aikata haram yana janyo kai tarin zunubi. Tunda abu ne Allah ya ce kada kai, kai kuma sai ka je kai. A wani hadisin Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ita giya uwa ce ta dukkanin miyagun halaye. Laifukan da shaye-shaye janyo, idan aka ce da ni da kai mu bincike a kai mu kawo, ko na garin nan ne kaɗai an ba mu babban aiki domin yawansu. Wani laifin idan aka ce maka mutum ya aikata, kai kana ji ka san sai dai idan baya hayyacinsa ne. Mafiya yawan masu shaye-shaye za ka samu suna da tambari na laifuka, kama daga fyaɗe, sace-sace, dabanci, sata wayoyi, dirawa gidajen mutane da sauransu. Wanda ya gusar da hankalinsa komai zai iya aikatawa, sai dai a dawo daga baya ana da na sani. A cikin Alƙur'ani mai girma Allah ya haramta giya da maye. A suratul Ma'ida aya ta 90, Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, lalle giya da caca da bautar gumaka da kibau na neman sa'a ƙazanta ne daga ayyukan shaiɗan. Ku nisance su domin ku samu rabauta. Da a cikin suratul Ma'ida aya ta 91 Allah yana cewa shaiɗan yana son ya jefa gaba da ƙiyayya tsakaninku ta hanyar caca da giya, kuma ya hana ku ambatan Allah da sallah. To shin za ku daina? Shaye-shaye yana hana sallah. Wanda yake a bige ta zai tantance inda yake ballantana har ya iya yin sallah wacce take da buƙatar nutsuwa. Bugu da ƙari, shaye-shaye yana hana ambatan Allah. Shin wanda yake a bige ta ina zai iya zama ya yi karatun Alƙur'ani, nafila da sauransu? A suratul Nisa'i aya ta 29 Allah yana cewa kada ku kashe kanku, hakika Allah mai jin ƙai ne a gare ku. Wannan aya tana hana mu daga aikata abin da zai zama cutarwa a gare mu. Shaye-shaye yana halakar da rayuwarmu da lafiyarmu. A suratul Baqara aya ta 195 Allah yana cewa kuma kada ku jefa kanku a cikin halaka, kuma ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa.
Shaye-shaye jefa kai ne cikin halaka, yana janyo mutuwa, tozarci da cututtuka. Jikinsa ya sanyi, ya dube ta ya ce, "Na gode da tunatarwar da kika min. Zan yi ƙoƙarin ganin na gyara, amma Salma, idan na gyara za ki yarda da ni?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Ba ka da damuwa. Ka je ka dawo, ina tsumayinka." Ya murmusa ya ce, "Yau ko kefa." Ya miƙe suka ranka ya haraba gidan. Har mota ta raka shi, ta miƙa mishi briefcase ɗinsa ta ce, "Na faɗa maka zan je in gaida Mamsi." Ya limshe idanu ya ce, "Allah ya kiyaye hanya. Amma ki dawo da wuri kuma ki shirya tarɓata." Ta gyaɗa kai ta ce, "Baka da damuwa." Sai dai ba ta sai da sannan ya shiga mota, tana tsaye sai da ta ga fitar motarsa, sannan ta juya ta koma ciki. Ta ƙara gyara gidan, sannan ta yi wanka ta shirya, ta zura dogon hijab har ƙasa. Ta ɗauki wayarta da makullin mota. Ta suri jaka ta fita. Ta ɗauki hanyar unguwarsu har ta je ta kasa shiga gidan yayin da gabanta yake faɗuwa, idanunta suka cicciko da hawaye. Ta juya akalan mota ta wuce gidan Mamsi. Ta yi fakin motar ta a wajen ajiye motoci, ta fito ta yi knocking a falo ta yi sallama sannan ta shiga. Rumana ta rugo da gudun ta rungume ta tana faɗin, "Oyoyo, oyoyo ƙawata." Salma ta ce, "Kin ga kada ki kayar da ni." Suka isa falo ta zauna akan kujera ta gaida Mamsi a kunyace. Mamsi ta amsa da kulawa. Suka gaisa cikin mutunta juna. Ruman da ta suka wuce sama, tare suka shiga kicin suka girka waina. Suka zauna a falo suna ci suna kallon series. Jita gabanta ya fara faɗuwa yayin da ta zabar ta zuba wa ƙofar shigowa idanu, kamar wacce take tsammanin afkuwar wani mugu. Aka yi knocking, wata kyakkyawar budurwa yake kimanin shekaru 24 ta shigo. Tana sanye da doguwar riga, ta yane kanta da mayafi. Idanunta sun yi wani jeme-jeme. Kallo ɗaya mutum zai mata fahimci tana cikin matsananciyar damuwa. Tana ɗauke da ciki har ya turo. Ta yi sallama ta shigo a sanyaye, ta zauna akan kujera da kyar da dabara. Salma ta yi mata kallo ɗaya ta ɗauke kai a sanadin fargabar da ta ƙara a cikin zuciyarta, wacce ta rasa dalilinta. Rumana ce ta yi ƙarfin halin yi mata magana ta ce, "Barkanki, sai dai ban gane ki ba." Mumsi ta sako daga bene ta zauna akan dogon kujera tana kallon mata cike da mamaki. "Suna na Saudat. Da fatan nan ne gidan su Dr. Sadiq Suleiman." Salma ta dube ta da sauri yayin da gaban ta yanke ya faɗi. Ta kalle ta, ta kalli cikin da ya turo yayin da zuciyarta take sake-sake iri-iri. Mumsi ce ta bata amsa, "Eh, nan ne gidansu. Ni kuma mahaifiyarsa ce. Me yake tafa da ke?" Saudat ta share hawayen da ya zubo mata sannan ta ce, "Dr. Sadiq ne ya yi min ciki, shine na zo in haifa mishi ɗan shi ko ɗiyar shi." Salma ta miƙe zumbar idanunta a waje yayin da gabanta yake lugudan faɗuwa. Ta ce, "Me? Me take faɗa haka babu daɗin ji? Mijina ya mata ciki." A lokaci guda Rumana ta waro idanu, hannayenta akan ƙirji da kaɗuwar da ta samu akan magana ta ce, "Me? Amma batan kai kika yi ko? Yayana ba manemin mata ba ne, ba shi dai da shaye-shaye." Mumsi ta girgiza kai hawaye suna kuranya akan idanunta ta ce, "Kayya, ai shaye-shaye kamar uwa ce ta aikata sauran laifuka. A lokacin da ya fita hayyacinsa komai zai iya aikatawa." Ta mai da dubanta kan Saudat kafin ta ce, "Kika ce Sadiq ne ya miki ciki?" Saudat ta gyaɗa kai ta ce, "Eh, ina ɗauke da cikinsa, shi ya saka na zo in haifa masa da abinsa." Ruwan ta taso mata da faɗa, "Ke maƙaryaciyar banza masharranciya, ki tashi ki fita mana daga gida. Yayana ba haka yake ba. Shaye-shaye kawai yake amma baya neman mata, yana da matarsa, me zai riƙe?" Saudat ta ɗan dube ta sannan ta ce, "Wannan kuma shi zaki jira ya dawo sai ki tambaye shi, ko kuma ki tambayi matar shi da ke kusa da ki." Salma ta fusata ta kai shi ya kawo mata maƙoshi, ta daka mata tsawa ta ce, "Kada ki sake ki faɗa min maganar banza. Ki a tunanin ki zaki zo ne ki faɗa mana ƙarya da gaskiya kuma mu yadda? To kuma ki sake sabon ƙulli, wannan bai ƙulli ba." Saudat ta miƙe tsaye tana murmushi ta ce, "Gaskiya nake faɗa kuma ina da shaida. Ga hoto na ki duba kafin ki ƙaryata magana ta." Ta zaro hoto ta ajiye a gaban Salma. Hoton ta ne kwance akan kirjinsa akan gado, babu riga a jikinsa. Ta sha ganinsa babu riga. Kallo ɗaya ta hoton ta tabbata shi ne. Ji ta hawaye sun zubo mata. Ta durƙushe tana mai fashewa da kuka na takaici da haushin abin da ya mata. Ita ma Rumana hawaye take yi, Mumsi ta yi shiru kawai tana kaɗa kai. Salma ta miƙe tsaye tana mai girgiza kai ta ce, "Ba zan iya ba, ba zan zauna da mazinaci ba. Dama na aure shi ne saboda ba ni da mafita, saboda ba na son rasa mahaifina." Mumsi ta juya tana kallon ta da mamaki ta ce, "Ban gane ba. Ki min bayani akan maganar da kika yanzu. Kin saka ni a duhu." Salma ta share hawayen da suka zubo mata akan fuskarta ta ce, "A lokacin abba na yana kwance a asibiti a halin matsanancin ciwo, aka buƙaci kuɗi ₦550,000 domin yi mishi aiki da gaggawa domin ceto rayuwarsa. Ba da kuɗin, ba da hanyar da zan samu kuɗin. Na roƙi iyaye Sadiq akan ya biya, amma ya ce sai na yadda na aure shi tukunna. Wannan shine dalilin da ya saka na aure shi domin ceto rayuwar abbana. Amma yanzu kam an yi an gama, zamana da shi ya ƙare, ba zan zauna da mazinaci ba." Mumsi ta koma rikici akan kujera ta dafe kanta. Salma ta zare gwal ɗin da ke jikinta ta ajiye tare da wayarta da makullin mota ta ce, "Zan koma gidanmu idan ya zo ga abubuwan sana."
Ba da su na zo ba, don haka ba zan tafi da su ba, na bar ku lafiya. Rumana ta fashi da kuka tana mata magiya, "Please kada ki tafi. Ki tsaya, kada ki bar shi, yana son ki mutuƙar so." Salwa ta tsaya cik ba tare ta jiyo ba ta ce, "Idan har wannan ne so, to kuwa bana buƙatar shi a rayuwa, dole in tafi. A sanadin wannan auren abba na ya kore ni, ya fushi da ni, amma Sadiq bai duba wannan ba, ya je wa wata ciki a waje." Rumana ta ce, "Please kada ki yi haka." Salwa ta ce, "Aikin gama ya gama. Ƙarƙari a ce na yi aure gidan hutu amma na kashe shi saboda rashin godiya. Bayan ban san menene ya koro ni ba. Hawaye akan ruwa dama mai wahalar gane kamar ni ne. Mai ɗaki shi ya san inda yake mishi yoyo. Ki dai ki ga mutum kawai. Na yi haƙurin zama da shi bayan ya kusa kashe ni da duka, amma wannan ba zan ɗauka ba. Sai dai a faɗi ko me za a faɗa. Mutane sai su riƙe wa mutane hukunci ba tare sun san komai ba." Ta zura hijab ta fita, tana goge hawaye, wasu sabbi suna zubowa. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi Juma'a da yadda Allah inda zan kamo kashi na 10. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.